ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 18 ga watan Rajab, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 20 kenan daidai ko? Wanda ya dace da 20 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na 120 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Idan yawa za su iya tunawa, muna bayani ne a babin, ko in ce fasali da mala yake magana akan falalar jihadi saboda Allah. A da a baya ya mana bayanin me ake nufi da jihadi da kashe-kashe da rabe-raben jihadi. Da haka yanzu kuma a dunkule yake kawo mana nusus daga Annabi sallallahu alaihi sallama dangane da falalar jihadi, yin aiki don Allah. Ya ce manzo Allah yana cewa matsalul mujahidi fi sabilillah ka masalis sa'im alqa'im alqaniti bi ayatillah la yafturu an siyamin wala salatin hatta yarji al mujahidu fi sabilillah. Annabi ya ce a hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, misalin wanda ya jihadi saboda Allah kamar daidai yake da wanda yake mai yawan azumi, ga ƙiyamun laili, ga bin Allah da da'a, yana karanta ayoyin Allah, baya gajiyawa da azumi, baya gajiyawa da sallah, yayi tai har mai jihadin ya dawo gida. Wannan ana buga mana misalin irin nauyin lada da falala da ke cikin wannan babban aiki da ake bayar da rai saboda Allah. A wani hadisi ya ce ghadwatun fi sabilillahi aw rauha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hadisin Bukhari, kitabul jihad, haka Imam Muslim, kitabu al-imarat, riwayar Anas. Sammako da mutum zai yi saboda Allah, ko yammaci da mutum zai yi tafiya don ɗaukaka kalmar Allah, wallahi ya fi a bashi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. A wani wurin ya ce aljihadu fi sabilillahi babu min abwabil jannati yunajjillahu bihi min alhammi wal ghammi. Hadisin Imam Ahmad da Imam al-Hakim, hadisi da isnadi hasan. Manzo Allah ce ita aljanna, ay jihadi saboda Allah, babi ne daga cikin kofofin aljanna, ma'ana ƙofa ce daga cikin kofofin aljanna wanda Allah yake kuɓutar da wanda ya ga dama daga baƙin ciki da ɓacin rai. Na'am, mun koma ba. To, mun karanta wannan da ya daidai, mun shiga wancan fasalin. Wa kana yasibul qitala awwalan nahari ko? Masha Allah. Wa idza laqiya aduwahu waqafa wa da'a wa intasara Allah kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya gamu da abokin gaba, wato duk da cewa Allah ne ya aiko shi, amma sai ya tsaya, sai ya nemi taimakon Allah, baya alfahari. Sallallahu alaihi wa sallama yana neman agajin Allah. Wa intasara Allah wa akthara huwa wa ashabu min dhikrillahi wa khafadu aswatahum. Da shi da sahabbansa sai su yawaita ambatan Allah kuma suna kankan da sautinsu. Riwayar Imam Muslim, kitabul jihad, riwayar Abdullahi ibn Abbas. Wa kana yurattibu al-jaysha wal muqatila wa yaj'alu fi kulli janabatin kufatan laha, wa kana yubarizu bayna yadayhi bi amrihi, wa kana yalbasu lil harbi uddatahu, wa rubbama zahara bayna dir'aini, wa kana lahu alwiya.
Ibn Qayyim yake cewa manzon Allah da kan sallallahu alaihi wasallama yana shirya rundunar yaƙi da mayaƙa, da kansa yake tsayawa ya kikkimtsa su ya shirya su. Kuma kowane jambi, kowane ɓangare sai annabi ya zaɓi wa ya fi cancanta, ya fi dacewa, wane ne jarumin da za a iya sa shi a gaba, waye za a iya sa shi a hagun, ko waye za a iya sa shi a dama. Kuma kowa da ka sani cikin jaruman yaƙin nan suna fitowa fili su yi mubaraza da umarnin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi da kansa ya Albasu lil harbi uddatahu, kayan yaƙi da kansa yana sa kayan yaƙi shi ya shirya ya kimtsa sallallahu alaihi wasallama. Wani lokacin yakan sa riguna guda biyu na yaƙi saboda tsabar himma da ƙoƙari, kamar yadda Imam Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah Kitabul Jihad da Imam Ahmad. Kuma yana da tutoci, wa kana lahu alwiya, ma'ana annabi yana da tutoci ba ma tuta ɗaya ba, kakkafa tutoci yana yi sallallahu alaihi wasallam. Ita tuta a jihadi alama ne na wato kowace al'umma, ko in ce in musulmi ne ko in ba musulmi ba. Samun tutar ko kafa tutan yakan sa a gane cewa ga su suna daidai wuri kaza ko sun tsaya a waje kaza. Kawai. Na'am, shine ma'anar alwiya. Alwiya din jam'i ne na alliwa'u. Alliwa'u wato ita ce kamar tuta, an san tuta ko? Jam'insa kuma alwiya. To annabi yana da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa kana idza zahara ala qaumin nazala bi arasatihim thalathan thumma qafal. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya zo ya bayyana a wajen mutane, to yakan je da safe, kuma yakan tsaya a farfajiyarsu, sai ya tsaya har kwana uku tukunna, a yi kiliyarin wuri, a tabbatar da komai daidai ne, sannan a shiga a fara fafatawa alaihi salatu wassalam. Sun maƙafala, sannan ya tafi. Idan ya je yaƙi bayan an gama, to sai ya tsaya kwana uku a filin yaƙin, saboda maganin wasu marasa kunya da za su sake kewayewa daga baya. Ya tabbatar an yi kiliyarin kowa da kowa, ko aljani ma ya tafi. Yawwa, kuma wannan shine jarumtar alaihi salatu wassalam. Sannan sai ya tafi. Wa kana idza arada an yughira intazara, fa idza sami'a fil hayy adhanan lam yughir wa illa aghara. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo zai kai farmaki a garin kafirai, sai ya dan saurara saboda adalci irin nasa, sai ya jira daidai lokacin sallah in yayi. Idan ya ji kiran sallah to bai zai kai farmakin ba, sai ce wannan garin akwai musulmi a ciki, sai mun san yadda za mu yi mu fidda musulmi. Idan ko ba haka ba a gara, sai ya kai farmaki. Hadisin Imam Bukhari ne, kitabul adhan, riwayar Imam Anas. Wannan duka tarbiyya ce jihadiyya, abin da annabi yake kenan. Wa kana rubbama bayyata aduwahu wa rubbama faja'ahum naharan. Wani lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kai wato farmaki wa abokin gaba wato da safe, ya kwana sai kuma ya je da safe, wani lokacin kuma da rana sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Ka'ab ibn Malik a yaƙin Tabuka haka aka yi. Wa kana yuhibbu al-khuruj yawm al-khamis bukratan nahari. Idan annabi zai yi tafiya yana son ya rinka fita ranar Alhamis da safe, yinin ranar Alhamis din. Wannan sunnar annabi ne, yakan fita tafiya ranar Alhamis da safe alaihi salatu wassalam.
Wa kana al-askaru idza nazala indamma ba'dhum ila ba'd hatta law busita alaihim kisa'un la'ammahum. Wa kana yurattibu as-sufufa ويعبئهم للقتال ويقول تقدم يا فلان، تأخر يا فلان. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan hada sojojinsa, su ne al'askar, ko kuma ya hada su a filin yaƙi ɗin, in damma ba'dhum ila ba'd, su yi haɗuwar da za a shimfiɗa ko a lulluɓe wani mayafi da zai iya lulluɓe su, kamar zai lulluɓe su. Ma'ana ana haɗuwa a yi shawara a ce a yi kaza ko kar a yi kaza. Sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Imam Abu Dawud da Imam Ahmad, riwayar Abi Tha'labat al-Khushani. Kuma yana jera sahun mayaka, ya kimtsa su, ya ciccika sahunsu don su fita yaƙi ɗin. Kuma har ma kaji yana cewa wani matso, wani koma baya, taqaddam fulan, ta'akhkhar ya fulan, wani matso, wani koma baya. Hadisin Imam Bukhari, riwayar Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu. Kuma wa kana yastahibbu lirrajuli an yuqatila tahta rayati qaumihi. Annabi yana son kowane mutum yayi yaƙi ƙarƙashin tutar mutanensa. Wancan garin ga tutar su, wannan al'umma ga tutar su, to kowa ana so ya je yaƙi ƙarƙashin tutar jama'arsa. Sai kuma addu'o'i da aka ruwaito annabi yana yi idan ya je yaƙi ko in ya gamu da abokin gaba. Na'am, ka riƙe wannan addu'ar don kai ma zai iya yiwa ka haɗu da abokin gaba. Abokin gaba ba sai kafiri ba. Eh, akwai waɗanda ba kafirai ba ne amma abokanan gaba ne. Ƙwarai kuwa. Amin ya rab. Idan ya haɗu da aduwi, maƙi, sai rinka cewa Allahumma munzil alkitab wa mujri sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Ya Ubangiji mai saukar da littafi, mai gudanar da gajimare da hadiri da girgije, mai rusa, mai karya abokanan gaba, rundunoni al-ahzab, ya Allah ka karya su, Allah ka rusa su, shine ihzimhum, ka rugurguza su, wansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Yanzu wannan malam kana cikin tafiya aka ce maka ai ga can an tsare hanya, ya kake gani? Ba sai ka buga wannan addu'ar ba? Haga shine amfanin ka haddace ta. Sun tsare hanya suna ta abubuwa, sai ka yi Allahumma munzil kitabi, wallahi malam kai sai ka Allah ya taimake ka. Ita addu'a tana da wani sirri guda, duk mutumin da ya tsaya ya yi ta da ikhlasi to ba ta faɗuwa a banza. Abinda ake so ka saka Allah a cikin lamarinka kuma kai addu'ar ka ga ikon Allah da taimakonsa tabaraka wa ta'ala. To annabi yana yin wannan addu'a, ka haddace. Wataƙila kana gida kana kwance sai ka ji rugugugugugu ana ta ƙoƙarin ya za a yi. Allahumma munzil alkitabi wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Duk wanda ya dame ka ka sashi a gaba kai ma. Warai kuwa, duk wanda ya fitine ka ya dame ka to sashi a gaba. Wallahi malam ka ta yi buga mai addu'a da daddare da sujjada ka ga ikon aikin Allah akan shi. Abinda ake so na gaya muku, ku gaskata Allah. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Kai da kake da Allah, kai da kake da dare, kai da kake da sujjada, kai da kake da addu'o'i da ka haddato daga annabi, wani ya zo ya fitine ka, ai za ka yi iya ƙarfinka ne ai. Kuma ita addu'a da kake gani in dai ka yi ta ko da ku an cin maka to abun zai zo maka da sauƙi. Dole ne tasirin addu'a sai ya bayyana. Al'amura suna faruwa da yawa na tashin hankali da damuwa. Wataƙila ka samu maƙiya, Allah ya rufa maka asiri, amma suna neman su tona maka asiri. Allah ya baka abin da zaka ci, ya baka abin da zaka sha, ya baka rufin asiri, baka je ka nema a wajen kowa ba, amma wani nema yake sai ya karya ka, ya kassara ka. Musamman irin wannan zamani da ba a so a ga mutum yana cikin yalwa.
Mutane al'amura sun lalace sai wanda Allah ya zaɓa. Mutum baya so ya ga ɗan uwansa yana cikin walwala da rufin asiri. An fi son a ga 'yan uwa kowa yana kukan wahala, wanda wannan ba daidai ba ne. To wani akan haka sai ya tura ma wanda za su ci mutuncinka haka kawai, a karya ka, a rusa maka kasuwancinka, a haɗa baki a karya maka jari, a lalata maka al'amura, ko ma a zo a nemi ranka da rayuwarka. Allah kare mu. So shine mutum ya ƙoƙari ya kame da addu'a, yana da amfani. Akwai lokacin da abin zai zo ma baka tsammani ne, da haka da ka tuno addu'ar ka daman kuma kana yi. Duk wanda ya shiga gidansa ya rufe, wallahi ya rinka roƙon Allah. Kaga dare da kake gani ba wanda ke kare mutane sai Allah. Dare ba? A ai ba kyau ai. Kwarai kuwa zaka ga ai to me kake da shi? Wace ƙofar gida kake da shi za ta hana a shigo? Baka da ita. Ka rurrufe ka abu nan, suna da dama su saka tsani su fasa silin ka su shiga ta sili, sai dai kaga mutum ya dirka akan gadonka. Baka da wata dabara. Za a iya fakar ka, a faki ina kake fita ina kake zuwa, a yi maka ta'addanci. To in ba addu'a ba, waye isa kori abokanan gaba a tattare da kai? Sai addu'a. Shi yasa kowa ya shiga gida ya addu'a, in kuma zai fita, kuma annabi ya riga ya ɗauke mana nauyi, ya koya mana wace addu'a za mu in za mu shiga gida. Wallahi dirshan zaka zauna a gadonka. Kaga wannan duniya da kake gani, wallahi ba za su barka ka ci duniyan nan lami lafiya ba fa. Allah, musamman wanda ya ga yana da ɗan dama dama, kar ka yi wasa, ka roki Allah, ka nemi Allah ya tsare ka ya kare ka. Wani an shigo masa ya rasa inda zai sa kansa, ya buga ya buga, daga ƙarshe Allah ya taimake shi ya bashi dabara. Ashe akwai wata fulawa a ƙofar ɗakinsa, irin ciyawan nan da ake suka. Kaga komi da amfaninsa ko? Da suna kukan fulawa ta dame su da sauro, ashe tana da amfani. Ya tabbatar cewa in mutanen nan suka shigo fa za su kama shi, kuma ko mutuwa ne ko kuma dai damuwa. Ya sauko ya samu fulawan nan ya shiga ƙarƙashin ta ya kwanta kurum, inda ake ba da ruwa cikin kashin awaki da na shanu. Ya kwancensa laƙwas, ga ƙafafuwan suna wucewa yana gani. Ba neman da ba a yi ba, dama matarsa ma bai gaya mata ina ya tafi ba. To kaga suka gama duk harkar da za su yi, yana nan a kwance. To waye zai yi tunanin gashi a ƙofar ɗaki a kwance a cikin fulawa zai gan shi? To ka kula da shuka fulawa a ƙofar ɗakin ka. Haka al'amura yake. Wani kuma ɗakin awaki ya shiga yi. Ƙwarai kuwa. Kaga nan kuma sai aka ce ka kula da kiwon awaki a gidanka da yana da rana. Kuma wato wajen ɓuya ne mai kyau. Kawai ya fada cikin 'yan tumakinsa da awakinsa, ya kwance su cikin kashin awaki da fitsarinsu, suka tattaka ba damuwa, aka gama harka ya fito. To ya ka gani? Wani abu ne mai kyau. Allah ya mana afuwa, Allah ka kare mu da karewarka.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Mutumin da aka taɓa kashewa a nan wajen Nasarawa, a lokacin da muna shiga an kai mu za mu yi masa wanka.
Na'am. Eh, okay, na tuno haka akai. Eh wallahi, wani bawan Allah.
Sai da na lissafa daga tsakanin gate ɗin gidansa zuwa inda aka kashe shi, ƙofa takwas ce.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar.
Har zuwa kan gadonsa, a kan gadonsa aka yi masa ta'addanci.
Wallahi wani dan uwa ne, munasaba jazakallahu khairan, dan uwa ne nan muna tare. Aka je har gidansa aka kashe shi haka kawai, har yau ban san me ya sababi ba. Amma dai Allah ya rufa mai asiri. Malam, tsakanin ɗakinsa da gadonsa da yake kwance, tsakanin inda yake da ƙofar gida ƙofa takwas ne. Takwas! Amma sai da aka ƙetare wannan ƙofofin guda takwas aka je har kan gadonsa aka kashe shi. Su suka yi masa wanka. Wallahi kawai ni sai dai iyalan suka kira ni cewa malam an kashe wani.
Ce inna lillahi. Me yayi? Allahu a'lam, Allahu a'lam. Qataluhu qatalahumullah.
Ba harbi ba ne ba.
Ai Adda aka sa aka ta daddatsa shi, adda sara.
Sara ne kawai.
To kaga irin wannan shine abin da nake gaya muku din, haka ake yi. Allah ya sauƙi. In an ga Allah ya dan baka wata dama ko ya ne ne, wanda baya son ka, mara imani, mara tsoron Allah, sai ba wasu dan abin da bai kai ya kawo ba da makami su je su halaka ka, su kashe ka, su kuma su shimfiɗa tabarmar zama a duniya. Ita daɗin duniya alhamdulillah, kowa a hanya yake. Ka kashe da yawa ko ka kashe kaɗan, in Allah ya da kai ma kana tafi. Allah ya ji kansa, mutumin kirki wallahi, bawan Allah, Allah ya masa afuwa. To ka duba fa wannan, kaga addu'a tana da muhimmanci. Dole ne musulmi mu rayu da addu'a, kar mu rayu ba mu addu'a. Yawwa, kuma Allah ne yake taimakonka, Allah ma ya kimtsa maka sha'awar yin addu'an da sabawa da yin addu'ar. To annabi yana yin addu'a: Allahumma munzil kitab wa mujri sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Hadisi Imam Bukhari kitabul jihad da Muslim kitabul jihad, hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa, Allah ya daɗe shi. Wa rubbama qala sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amarra. Yana yin wannan addu'ar. Da sannu Allah tabaraka ta'ala zai rugurguza wannan taron, kuma za su juya baya, za a haɗu kuma a kiyama, kowa da kowa sai ya ji abinda za a gani a kiyama, kuma ya fi muni da ɗaci. Allah kare mu. Wa kana yaqulu Allahumma anzil nasrak. Cikin addu'o'in da manzon Allah yake yi yana cewa ya Ubangiji ka saukar da nasararka. Allahumma anzil nasrak, Allahumma anzil nasrak. Ya Allah ka saukar da nasararka, Allah ka saukar da nasararka. Wa kana yaqulu Allahumma anta adudi wa anta nasiri bika uqatilu. Ya Allah kai ne ƙarfi na, adudi kamar ƙarfi na damtse. Ya Allah kai ne ƙarfi na da fawana, kuma kai ne mai taimakona, kuma dan kai nake yaƙi, tabaraka wa ta'ala. Hadisi Imam Abu Dawud da Kitabul Jihad da Imam Ahmad, riwayar Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, wa Sawal Albani rahimahullah. Wa kana idha ishtadda al-ba'su wa qasadahu al-adu yu'limu bi nafsihi wa yaqulu ana an-nabiyyu la kadhib ana ibn Abd al-Muttalib sallallahu alaihi wasallam. Idan yaƙi yayi yaƙi aka shiga gumurzu, turnuku ya kai turnuku, sai ya rinka bayanin kansa, ya ulimu bi nafsihi, yana cewa ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne ɗan gidan Abdul Muttalib. Ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Annabi bai taɓa juya baya ba. In abin ya kai ya kai, aka daka aka daka aka yi duk abin da za a yi, sai dai ka ji wannan sautin yana fata: ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Wannan shine yake nuna maka muhimmancin jarumai, a rinka ziga su, su rinka samun karsashi da jarunta. Kuma ana son namiji ya zama namiji da gaske. Annabi yana yi wa sahabbansa wata alama, wa kana yaj'alu li ashabi shi'aran fil harbi yu'rafuna bihi idza takallamu. Idan aka shiga cikin gumurzu, aka haɗu da musulmi da wanda ba musulmi ba, annabi sai ya koya musu wata alama ta magana ko kuma wata alama ta wani yare haka ko wani abu, ta yadda suke gane junansu in sun haɗu, don kakka je ka kashe ɗan uwanka. To an tafi mutum 100 barkace, wani daga ƙauye ya zo, wani daga birni ya zo, wata daga unguwa, wani unguwa ya zo, baka san shi ba. Da haka idan an zo ana shakkar waye ne wannan, to sai ya koya musu wani yare. Dan Allah ka duba wannan, ka duba wannan tsari na tsaro malam, tun da annabi ya koyar da shi. Kuma wannan abun kana gani yana nan an ci moriyarsa duk duniya, da musulmi da wanda ba musulmi ba suna cin moriyarsa. Akwai wurin da in ka zo wallahi ba za ka yi magana da Hausa ba. Tab ina to ba zai yi ba.
Wani yare ake yi. To wannan yaren kuma wanne ne? Ku za ku ƙirƙire shi. Ai shi yasa ake so musulmi ya zama mai basira. Ai ku ƙirƙiri wai wasu maganganu haka ma ba a san ma meye ba dai, kawai ku ba su ma'ana kawai. Ƙwarai kuwa. Eh, da kun ga ana abun nan, an zo ana kaza, da kun ga an yi haka, to ma'ana kenan yaya, kowa ya kama gabansa. Ƙwarai da gaske. Ina ba ta ana fahimta. Yawwa, ko ka ce da kun ga ina haka, ina haka, to a matso, a matso kenan, a matso fa akwai buƙatar taimako. Ƙwarai da gaske. Akwai ishara da ake da hannu, akwai yare na baki, akwai na idanu. Wani lokacin ma wani abu za ka buga da ƙafarka, in ka daki wani abu to an san wannan abun da ka daka to fa wani abu kake nufi. Bai kamata musulmi ya zama ba shi da ba ni sunan shi basira ba, musamman irin yanayi da ake ciki. Zai iya yiwuwa wallahi kuna zaune wasu maƙiya su zo muku, ko an turo su ne su muku rashin kirki. Daman kuma a zaman ku riga kun saba jama'a, to da an ga an yi kaza fa to ana nufin kaza ne. Ko kuma wani ya buɗe baki ya faɗi wani yare, daman kun saba kun training kanku. Wannan malam duk inda soji yake a duniya suna da wannan dabarun da suke amfani da shi don su tsere da kansu, kuma yana ci sosai sosai. Wani lokacin kuna zaune za a tura muku wani maki ya zo ya zauna a gurinku, ashe labari yake kaiwa, labari yake kaiwa. To kaga in ba kun yi da gaske ba, ba ku koya wa kanku ya ba, ai sai a zo a cin muku. Ai da kun ga ɗaya ya ce bari in kama ruwa, to yana nufin fa kada wanda ya saura. Ƙwarai kuwa, duka wannan abubuwa ne waɗanda suke suna da kyau, ya kamata wato mu kula da su. Wa kana shi'aruhu marratan amit amit, wa marratan ya Mansur amit, wa marratan ham la tunsarun la yunsarun. Wannan yana da wasu shi'arat, wasu kalmomi da yake amfani da su, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a riwayar Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, riwayar Salamatu bin al-Akwa. Albani ya ce hadisi ne wato sahihi ingantacce. Ko ya ce amit, ko ya ce ya Mansur amit, ka kasa gane me ake nufi da kalma, ko hamim la yunsarun. Wa idha ishtadda al-ba'su ittaqaw bihi. Ibn Qayyim yake cewa idan yaƙi yayi yaƙi, duk sahabbai gaba ɗaya suna neman kariya da annabi ne, wallahi bayan sa suke koma mala alaihi salatu wassalam. Wa kana aqrabuhum ila al-adu, kuma shi annabi shi yafi kowa kusa da abokin gaba. Ma'ana jarintarsa ta kai ga shi ne a gaba, su suna bayansa, shi yana gaba. Shi fa jarintar manzon Allah ta wuce duk yadda kake tsammani alaihi salatu wasalam. Ba wai shugaba ne kawai ba, a'a shugaba ne kuma jarumi. Kaji malam, shi yana gaba, ba wai a watsa kurata a gaba a je a ta mamake su ba, shi gaba yake wucewa. Ba ɓuya yake yana tafiya a kasa gane a wacce mota yake ba. Kaga mota 30 ta wuce put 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 put, ka kasa gane mai gidan a ina yake. Al'amura sun canja, Allah ya mana afuwarsa. Da shi ma ɗin wannan wata hanya ce dai ko? Taɓar da sau da ɓoye ƙafa, saboda marasa gaskiya sun yi yawa. Wa kana yalbasu dir'a wal khudata wa yataqalladu as-sayfa wa yahmilu ar-rumha wal qawsa al-arabiyya wa yatarassu wa yatatarrasu bit-tursi wa yuhibbu al-khuyala'a fi al-harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yalbasu ad-dir'a wal khudha, yana sanya riga silken yaƙi da al-khuza. Al-khuza shine al-maghfar, kwalkwali, hular kwano, hular yaƙi. Wani lokacin kaga manzo Allah ba za ka gane shi ba, An saka riga ta yaƙi silke wanda duk kibiyar da za a harbo ba za ta huda jikin ba, kuma duk makami da za a sara sai dai ka ji ƙal. So ƙarfe ne gaba ɗaya, riga ce, silke ce ta yaƙi. Kan kuma ana sa masa wannan hular kwanan ne saboda me? Aduwi maƙi idan ya zo ai takwabi yake setawa a kan mutum, to sai ka sa wannan hular, in ya zo ya daki wannan ƙarfen to sai dai takwabinsa ya naɗe. Duk wannan kayan yaƙi ne na iyayenmu da kakanni a da a gidajen tarihi. Yanzu ko sai dai su haɗa ka da wata tsumma wai bullet proof, amma an ta sha takwabi kuma za ta sare. Annabi duk yana da wannan, saboda rayuwa sai da tsaro, sai da kariya. Allah ka kare mu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rataye takwabi, yana riƙe mashi da kibiya da kwari da baka. An san kwari da baka ko? To yana da ita, yana rataye takwabinsa ya fita. Kuma yana saka garkuwa, wai ta tarrasu bi turzi, yana yin kariya da garkuwa. An san garkuwa ko? Eh, wannan abu mai faɗi kamar faranti ko kamar lema, to shi ma abun yaƙi ne, shi ake amfani ana yaƙi, saboda su yaƙin su ko dai a harbo kibiya ko takwabi. To idan mutum yana da wannan, da ya ga makami ya zo yana ɗagawa, sai dai abin ya daki wannan sai ya faɗi ƙasa. Kuma shi ma iyawa ne amfani da shi, wani ya amfani da ɗaya, wani kuma guda biyu ma yake amfani da shi, ko a riƙe ɗaya a riƙe makami da guda ɗaya. To duka da kansa a matsayinsa na annabi yana da wannan yanayi, alaihi salatu wassalam. Kuma annabi yana son nuna isa da girman kai a cikin yaƙi. Ƙwarai ko a yaƙi ba ka nuna ba dama ne kai, yawwa, abinda aka hana alkhuyala'u a waje, amma in a yaƙi ne taƙama shine khuyala, taƙama da fankama da faɗi, yana son wannan fil harbi a cikin yaƙi. Yace inna minha, ita taƙama ɗin nan da kuke gani, minha ma yuhibbu Allah, akwai wanda Allah yana so, wa minha ma yubghiduhu Allah, akwai wanda Allah baya so. Fa amma allati yuhibbuha Allah fa ikhtiyalu ar-rajuli bi nafsihi inda al-liqa, wanda Allah yake so mutum ya rinka taƙama a lokacin gamuwa da abokanan gaba, wa ikhtiyaluhu inda sadaqa, haka kuma lokacin da zai yi sadaka ko zai ba da sadaka. Wa amma allati yubghiduha Allah ko yubghidu Allah, yayin da kuma mutum wanda abin da Allah baya so a cikin takama shine faqtiyalu rajuli fil baghi wal fujur, takama a wajen zalunci da fajirci, wannan Allah baya so. Wannan hadisin Abu Dawud da ya rawaito shi da Imam Nasa'i, riwayar Jabir bin Atik. Albani ya ce hadisi ne wato hasan. Wa qatala marratan bil manjaniq, wani lokacin annabi yayi yaƙi da majaujawa. An san majaujawa ko? Yawwa, to haka ake naɗawa a naɗawa, a murɗa a murɗa a murɗa a jefa. To wani lokacin ana yin yaƙi da ita. Fa nasabahu marratan ala ahli ta'if, ya taɓa kafa wannan manjanik majaujawa ga mutanen Ta'if. Wa kana yanha an qatlin nisa, tausayin annabi da rahamarsa sallallahu alaihi wasallama yayi hani, ya ce a daina kashe mata wal wildani da yara. Haka riwayar Bukhari ta zo da Muslim cikin Kitabul Jihad, riwayar Ibn Umar. Annabi baya kashe mata, ko mace kafira ce baya kashewa, ko ƙanana ko manya, yara ƙanana annabi baya taɓa su, kuma ya koya wa sahabbai baya a taɓa. Kuma wannan shine ka'idar yaƙi a duniya gaba ɗaya. Hatta waɗanda ba musulmi ba da yawa suna respecting wannan inda sun bi ka'idar yaƙi. Wannan doka ce ta ka'idar yaƙi a duniya gaba ɗaya, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, kar a kashe mata, haka kuma kar a kashe yara. Da haka a duk inda aka je yaƙi aka ga an kashe hadda mata, to waɗannan mutanen ba za su taɓa cin nasara ba, kuma sai sun karye, kuma komin ƙarfinsu. To dama wannan ba a fiye samun a cikin musulmi ba, sai dai waɗanda ba musulmi ba in sun zo ta'addancin su su haɗa su kashe mata su kashe yara. Amma wannan ba daidai ba ne kashe mata da yara. Su dai mata duk yanda za a yi a ƙyale su, sai dai in mace ta ɗauki makami. Matar da aka same ta ba musulma ba ta ɗauki makami tana yawan musulmi ta'addanci, to sai a kashe ta, a rage yawan mugun iri. Amma in ba ta ɗauki makami ba, to kar a taɓa ta, sai a ƙyale ta, tana da alfarma tun da ita mace ce. Haka yara ƙanana me suka yi?
Amma mu a ƙasar na faɗa ma na ƙabilanci, yara nawa aka kashe mana? Yara jarirai za ga ana yayyanka su, wasu a jefa su a rijiya, wasu a tara su a sa musu taya a ƙone su, duk an yi a ƙasar nan. Kuma kowa ya sani a zahiran miraran, kawai dai mu 'yan Najeriya Allah da ya mu muna da mantuwa. Za a yanka wata tsiyar da za ka ga kamar kiyama za ta tashi, amma duk inda ta yi sati biyu wallahi an manta da ita. Ƙwarai kuwa, a je a samu mutane musulmi a masallacin idi a kakkashe na kashewa, a ƙone motocinsu, a kore su, a yayyanka na yankawa, a farke su, a feɗe su, a ɗauki namansu a ci, a gasa, a ɗauki hoto a nuna duka. Amma alhamdulillah musulmi suna son zaman lafiya, kuma ana nan dai ana ta zaman lafiya, kuma alhamdulillah hajar musulunci tana ta yaɗuwa. Sai dai ka ji an musulunta, kafin ka ji wani ya zama kafiri da wahala, amma musulunci ana ta musulunta. Dan ma muna da ƙarancin tsari ne ba da duk sai mun kwashe su gaba ɗaya wallahi. To amma akwai ƙarancin tsari da ƙarancin mu'amala da ƙarancin ya ya kamata a yi. Amma wasu suna da sauƙin sha'ani ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda in ka je ƙauyensu duka ɗaya sai ka kwaso 50 50 wallahi tallahi suna so. Akwai wanda ma cewa suke a gaya wa musulmi su zo su musu wa'azi su musulunta. Har yanzu a ƙasar nan na sha faɗa ina maimaitawa, yanda za ku gane mu musulmi muna da ci baya da yawa. Allah gyara mana halinmu a arewa ba a kudu ba. Wallahi tallahi malam, har yanzu akwai mutanen da ba su san la ilaha illallah ba, wallahi ba su da labarinta. Suna nan a cikin dajikanmu, riga fa ba sa sawa a yanan a arewa, riga wallahi ba sa sawa. Akwai wasu a jihar Kebbi, akwai wasu a jihar Gombe, akwai wasu a jihar Adamawa, akwai wasu suna nan a cikin daji suke, ba abin da suka sani sai noma da kiwo kawai. In sun ga mai riga har gudu suke. Ni mamakin da nake da mutanen, yaya suke rayuwa, ina suke samun magi da omo? Wallahi malam. Kuma ba mamaki a inda suke rayuwar akwai suna da substitute na wannan magin, suna da canjin wannan magin, suna da canjin wannan abin jin daɗin. A nan arewa ba kudu ba, kuma tafiya ba nisa za ka yi ba, kana shiga dajin in ka shiga tsirara suke yawo, sai ganye suke sawa. Ko kwanaki can akwai wani ɗalibi na da na tura shi, aka ban labarin wani guri da za mu je. Na ce to ya fara zuwa, uzurruka suka hana ni. Ya ce da ya je ya ga abu mamaki. Ya ce wallahi malam, ga mata 'yan mata tsirara ba riga sai ganye, da su da mazansu gaba ɗaya. An tara su ana musu wa'azi, ba mai riga ko ɗaya a cikinsu. Kuma a nan arewa idan ka je kai musu wa'azi ka karantar da su, kafin ka fito alƙalli ka ɗebo mutum 50 100. Amma suna buƙatar a gina musu makaranta, ba su da ita, ko ta boko ba su da ita. Suna buƙatar a gina musu islamiyya, suna buƙatar a gina musu masallaci. To akwai ustazai masu ƙoƙarin wa'azi, amma ba su da kuɗi. Shine gaskiya. Za su je su yi ta musuluntar da su, su yi ta da'awa, amma ba su da kuɗi, ba su da kuɗin da za su sai musu suturar da za su saka. Sai dai a zo a nemi taimako a masallaci, a tara musu tsummokara a ba su. To tsummokaran ma wawa suke yi, tsofaffin riguna da kuke gani, wallahi wawa suke suna karɓa. Kuna jin anya Allah bai zai kama muku in mun mutu akan wannan? Suna nan haka kuma suke rayuwa. In an musuluntar da su, a ta karantar da su, a karantar da su, a fara sa musu riga, a koya musu saka wando, a fara koya musu shiga cikin mutane. A arewa ba a kudu ba, ina daɗa maimaita wannan zancen. Amma wannan karatun ku tambayi 'yan uwanmu masu fita da'awa, masu zuwa wa'azuzzuka, suna shiga jihohi da dajijjika. In banda yanzu ma da al'amura suka ɗan lalace, rashin tsaro yayi yawa.
Wallahi malam, wani gurin idan ka shiga haka ɗauka ba a Najeriya kake ba, amma a haka suke rayuwa. Suna da abinci, suna da daji, suna da dabbobi, amma ba su da musulunci. Suna jiran ni da kai mu kai musu musulunci. A yayin da mu yanzu mun zauna mu ya mu a tsakaninmu muna ta faɗa, muna ta zagin junanmu, muna cewa wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ga 'yan uwanmu can suna buƙatar mu kai musu la ilaha illallah. Ina yin wannan bayanin saboda samarinmu matasa, ku sani akwai aiki a kanku sosai. Musulunci yana buƙatar wa zai tallata shi. Ka yi ƙoƙari ka ba da damarka, ka yi amfani da ita. Haka idan ka je kudu ɗin nan, da yawa wasu da kake jin ana cewa 'yan kudu kuɗin nan, wallahi malam da awace ba su samu ba. Wallahi Allah ya saka wa 'yan uwa musulmi da suke Rivers, Port Harcourt. Wata rana na je an gayyace ni wa'azi, sun ɗauke ni mun shiga wuraren, sun burge ni matuƙa. Kuma wani lokacin shi yasa idan mutum yana magana, wato ya rinka lissafi kuma ya rinka bincike. Majoratin waɗanda suke yaɗa da'awa a can sojoji ne da 'yan sanda da ma'aikata gwamnati, musamman ma'aikata kamfanin fetur NNPC. Wallahi malam, a kudu ɗin nan su suka yaye mana damuwa da hawaye. Wallahi su suke gina tafka-tafkan masallatai da Islamic centers. Za ka ga mutum ɗan boko ne a nan, kana ganin ba kowa ba ne, amma in ya je can, saboda ƙarfin aikin da albashin da yake samu, zai zuba miliyoyin kuɗi su gina Islamic centers da masallatai. Da yawa daga cikin masallatansu wallahi sojoji ne limaman. Soja soja da kake gani suna yi wa addini hidima a kudu fiye da yadda kake tsammani. Za ka je ka ga guri ka tafaran guri, sai a ce ai wani soja ne dan arewa ya gina, amma duk ba ku san su ba, duk ba mu san su ba. Ni kam na gani. Kuma a tambayi Sheikh bin Usman, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, shi kuma shi ya yaye wa malamai hawaye akan wannan. Shi kuma duk wannan wuraren duk ya san su, duk sun san shi. Dan duk da muka je muna shiga duk inda muka sai a ce wa Sheikh bin Usman. Wallahi dattijan arziki, bawan Allah mai ƙoƙari. To ana zo ana musu da kuma wallahi suna musulunta. Ka duba dai Port Harcourt, duba Rivers ɗin nan. Wani wuri ni da na shiga dai ina ta salati dai, suka ce malam ba komai, ursul gurmin daji ne. Akwai wani guri da muka shiga, gaba ɗaya garin musulmi ɗaya ne, amma an gina mai masallaci. Shi ɗaya ne amma an gina masa masallaci. Mu nan ga maguzawa sai mu musuluntar da guda 200, 300, ba su da masallaci. Shi kadai ne amma an gina mai masallaci. Kana wucewa ma fa kana ganin wannan rijiyoyin fetur ɗin, ga wata nan a ƙauye, ga wata nan, kana gani a zahiri. Kuma suna karɓa wallahi, ana musu da'awan suna karɓa. To shi yasa na faɗi wannan magana, na ce mu musulmi muna buƙatar tsari sosai, kuma a rinƙa fita. Kan mu zauna a nan kaɗai, mu rinƙa fita, mu rinƙa fita. Sannan corpers, idan aka samu corper mai kishin addini, shi ma yana da'awa. Ɗan jami'a da aka tura shi NYSC ya je corper, wallahi akwai masu hidima wa addini fiye da yadda kake tsammani. Illa kawai dai ana samun wasu ba tarbiyya, amma in aka samu mai kishin addini mai tarbiyya, wato da'awar da zai abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske. Ta yanzu waɗannan duk sun je sun yaɗa musulunci, ko takwabi ba su ɗauka ba, ba takwabi, ba makami, ba kaza. Waye ce maka in za ka tallata musulunci dole sai ka yaƙi wani, ko sai ka kashe wani, sai ka kashe kaza da sauransu? Babu wannan. To shi jihadin fahimtarsa yana da tasiri a gane shi, nau'i nau'i ne, kala kala ne. Allah ya gane da mu. Naka samari matasa, musamman waɗanda suke samun aiki a kudu, su ji cewa ba sa son aiki. An gane? In Allah ya baka aikin, ka roƙi Allah ya tsare ka, ka je ka yi aikin. Wataƙila ta dalilin aikin za ka tallata musulunci a kuɗin. Za a je a kai ka garin da za ga kai ne mai dama-dama a ciki. A hakan kana ganin ka banza-banza, in ka je kai ne malami a garin. Ƙwarai da gaske, ƙwarai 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 da gaske.
To kaga kana aikinka na gwamnati kuma kana da'awa, kafin ka taho sai ka ga ta dalilinka an assasa masallaci, an musuluntar da mutane da yawa. Yaya za su yi ta tahowa su suna zuwa suna aiki a cikinmu, suna sajewa a cikinmu, mu kuma ba za mu shiga cikinsu mu ma mu yi penetrating mu isar da saƙon Allah ba? Ko da ba mu hau mota muka je muka yi ba, ta dalilin aikin da muke yi sai mu je mu musu da'awa. So muna addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu musulmi da suke kudu, musamman su Bendel, su Delta da Delta da su Port Harcourt ɗin da su Rivers su ina. Wallahi ƙoƙarin ku ya bayyana, Allah ya taimake ku. Wallahi malam, za ga mutum ɗan boko ne ka ɗauka bai damu addini ba, in ka ji miliyoyin kuɗin da yake sakewa na taimakon addini a can za ka yi mamaki. Wannan na gaya muku ba wai ji na yi ba, idona da idona na gani kiru da muzu. Masallacin su guda ɗaya za ka iya tarar da ɗan ƙaramin masallaci da bai fi wannan ba, yana da miliyan 100 a ajiye. Kuma ƙoƙarin da suke na fita yawon da'awa ɗin ƙungiyoyinsu, billahi azimu a arewa wallahi ba a yi. Ina gaya muku wannan dan kowane wata suna da outing, suna fita da motocinsu, su bar kamfanoninsu su fita su je su yi da'awa. So musulunci yana buƙatar a shiga da shi birni da saƙo, lungu da ko'ina, a kai shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shi. Shine za mu samu ci gaba kuma mutane su ji cewa lalle muna ɗauke da alkhairi. Allah ya taimake su, Allah ba su ikon yadda za a yi, mu ma Allah ba mu ikon abin da ya kamata mu yi. Wa yanzuru fil muqatalati faman ra'ahu ambata qatalahu wa illa istahyahu. Idan an zo yaƙi cikin abokanan gaba masu kashe musulmi, annabi yana dubawa cikin mayaƙan, duk wanda ya duba shi ya ga ya fidda gashin gaba, shine ambata, sai ya ce to wannan ya girma da hankalinsa, hukuncin kisa ya kama shi. Wa illa istahyahu, idan kuma yaro ne sai ya ce a ƙyale shi kar a kashe shi. Hadisin Abu Dawud da Tirmidhi, riwayar Atiyatul Qurazi. Albani ya ce hadisi ne sahihi. Gashin gaba ana nufin baƙin gashi mai kauri, shine alamar balaga. Yaro ƙarami dan an ga gabansa ya fi da gashi, jan gashi, wannan ba na balaga ba ne. Amma in an ga gashi mai ɗan kauri baƙi ko da ƙwaya ɗaya ne, to alama ce shi ma ta balaga, ko da bai yi mafarki ba. Da haka duk wanda ya ga wannan gashin ya zo masa mai kauri kuma baƙi, to alama fa akwai littafi a kanka, sai ka kimtsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana idza ba'asa sariyatan yusihim bi taqwallah. Idan ya aika rundunar yaƙi sariya wanda baya ciki kenan, sai ya ce to ina yi muku wasiya ku ji tsoron Allah. Wa yaqulu siru bismillahi wa fi sabilillah, sai ya ce ku tafi da sunan Allah kuma a ƙarƙashin ikon Allah. Qatilu man kafara billah, ku yaƙi duk wanda ya kafirce wa Allah. Wala tumassilu wala taghduru, kada ku yi musula. Me musula? Ka kashe mutum ka daddatsa shi, ka kashe mutum ka daddatsa shi, wannan haramun ne. Ko da kafiri ne ka kashe shi haramun ne ka daddatsa shi, kamar yadda ake yanka kifi sadin. Kuma ku daina yaudara. Wala taghlu, ku daina gululi. Wala taqtulu walidan, ku daina kashe wato 'yan ƙananan yara ko jarirai, ku daina kashe su. Wa kana yanha anis safari bil qur'ani ila ardil adu. Ƙa'ida ce manzon Allah ya hana tafiya da alƙur'ani zuwa ga gari na abokanan gaba ko garin kafirai. Ko a yanzu wanda zai tafi wata ƙasa ya san ba ta musulmi ba ne, kamar waccar ƙasar da waccar ƙasan, ko yawwa, kasancewa ba mamaki a airport ɗinsu wajen bincike jami'an tsaron su za su iya wullar da ƙur'ani ko su tozarta shi. Karka fita da ƙur'ani a cikin jakarka. Don wani ya zo da ƙur'anin a airport, suka zo irin wannan ƙasashen ya je ba na musulmi ba, they are not respecting any book, ba su girmama shi. Me wannan? Ce is Qur'an, ce what is Qur'ani? Gullar da shi. To kaga a nan gurin shi ya jawo Qur'ani. Me yasa zaka ɗauki Qur'ani ka kai shi? Ga Qur'ani a waya, musamman yanzu a wannan zamani. Yaya zaka ɗauki Qur'ani ka tafi da shi inda za a wulaƙanta shi? So ba daidai ba ne. Ya hana yin tafiya da Alƙur'ani zuwa ga ƙasar abokanan gaba, ko da ku ba yaƙi ake yi ba.
Don gudun kada a tozarta shi, kada a wulaƙanta shi. A wasu wuraren wallahi har tattaka shi suke yi. In ma suka gane kai kana girmama littafin, to a gaban ka za a tozarta shi, a ajiye shi, a taka shi. Duk mun gani akwai inda suka sa masa leta irin ta fura wutar taba ɗin nan, haka suka ɗaga takardunsa suka kyasta masa yana ta ci saboda wulakanci. To a daina yin haka, bai da kyau. So wannan dai su ne abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faffaɗakar, ya kuma ainihin wato umarni da ai. Wa ya'muru amirar sariyati an yad'uwa aduwahu qabla al-qitali, kuma yana umartan shugaban rundunar yaƙi idan ya je ya fara kiran abokin gaba kafin a yaƙi. Kamar ya kira imma ila al-islam wal hijra aw al-islam duna al-hijra, ko dai ya ce ka zo ka musulunta ka hijira, ko kuma karɓi musuluncin ko da baka hijira ba. In ya so ya kununa ka arabil muslimina laysa lahum nasibun fil fai'i, da zamanto kaman sauran larabawa na musulmi ba su da wani rabo a cikin ganima tunda sun musulunta ne. Aw badal jizyati, ko kuma su zo su zauna su bayar da jizya a cikin ƙasar musulmi. Fa inhum ajabu ilaihi, in sun amsa, qabila minhum, to shugaban yaƙin ya karɓa. Wa illa sta'ana billahi wa qatalahum, in ko ba haka bai nemi taimakon Allah tabaraka ta'ala ya yaƙe su. Duk wannan yana nuna adalcin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So nan za mu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai dan uwa da muke tare da shi a nan, kwanaki aka sace masa mota, aka ce ku taimaka da addu'a, aka yi addu'a Allah ya bayyana motar. To kuma yanzu dai sun sake dawowa sun ɗauke motar kuma duk. Allah ya mayar masa da alkhairi, kuma Allah ya daɗa bayyana ta. In ma bai bayyana ta bai bashi kuɗin wacce ta fita. Amma shi ma ya kamata ya kiyaye kuma, inda an ɗauka ai ya kamata ka yi kuma abin da ba za a sake ɗaukan ta ba. Akwai 'yan dabaru da ake yi ko? Akwai yanzu motar da ko barinta aka yi a buɗe ba za ta tafi ba, ba za ta je ko ina ba, ba za ta ɗauku ba. Akwai abubuwan da ake 'yan dabaru na hana a ɗauke ta. So idan mutum Allah ya masa arziki kuma bai kamata ya rinka sakaci ba, ya kamata ya ƙoƙarin kiyayewa, sai dai abin da ya riga ya fi ƙarfinka. Muna fatan Allah ya mayar masa da alkhairi, Allah kuma ya tsare mana dukiyoyinmu da arzikinmu gabaki ɗaya. Wannan bawan Allah ya ce, ya halatta ya sa wai a sai masa kaya na sana'a a shago ya rinka biya albashinsa a hankali a hankali, ko bai halatta ba? Abin da ya ce, an sai masa kayan sana'a, wani ne yake sayo mutane 'yan kayayyaki yana ɗora tasa ribar, amma ba zai baka kuɗi ba sai dai ka je ka karɓi kaya. To shi kuma yana so ya sana'a. To akwai wanda yake ya halatta in ba hila aka yi da dabara ta riba ba. Ba laifi a shari'a, za ka yi kasuwa, ba ka da kuɗi, wani ya sai maka kaya ko ya sai kaya kai ka sai kayan a wajensa. Ana sai da jila 50,000 50,000, ya siyo ya ɗora maka 55 biyar, ya buɗe maka ya ce gashi nan ka bashi 60 60, ka je ka yayyanka. Ba kuɗi ya baka ba, kaya ne ya baka. Ya halatta mutum ya sai kaya ya ɗora riba, in ya ga dama ya karɓi kuɗinsa a take, in ya ga dama a bashi a biya. Wannan ba riba ba ne. Wannan shine abin da kamar banki na musulunci suke yi, Jaiz Bank, Taj Bank da sauran bankunanmu na musulunci. Idan mutum ya je yana buƙatar kuɗi, zai yi kasuwa ko zai yi wani abu, to ba za a ba shi kuɗin ba saboda ba sa ba da ruwa, amma za su iya saya maka mota ko su sai maka kaya, sai su ɗora ribarsu a kai.
Ya so ka biya su a hankali, amma za ka ba da wani percentage ko 20% ne ko nawa ne kafin nan. Wannan ba riba ba ne, malamai sun halatta. To idan kuma an gane mutum shi dabara yake, kuɗin ruwan yake bayarwa, amma sai ya canja, maimakon ya baka kuɗin ruwan sai ya baka kaya, sai ya ɗora maka, kamar wata hila ce yake. To wannan kuma Allah ya fi kowa sanin me ke cikin zuciya. Amma in dan babin kasuwanci ne, halal ne mutum ya siyo kaya ya ɗora riba ya ce a biya shi kuɗinsa yanzu ko a hankali. Wannan ba laifi ba ne, halal ne. Wallahu ta'ala alam. Wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum. Wai mutum zai iya auren matar da mahaifiyarsa ta shayar tare da wansa? Kun gane kwamacalar da kwana-kwanan ku? Yarinya ce ya ganta zai aure ta ko bazawara, amma da aka bincika ita wannan yarinyar da zai aura sun to ni ɗin ma dai bari natsu tukunna don karin je in faɗa wani ba. Matar da mahaifiyarsa ta shayar tare da wansa, to shikenan. Sai ma'ana da ya zo zai aure ta sai ya samu labari ai mahaifiyarsa ai ta shayar da wannan yarinyar tare da wansa. To kaga yayarsa ce ma ta girme shi kenan. To duk kwaɗayinka nan kam sai ka haƙura, kaga ta zama yarka kenan. Bai halatta ba, kar ka je ka aure ta, tunda dai ai tsohuwa ɗaya ce ta shayar da ku. Wannan nonon da ka riƙe a bakinka ka sha shine ita ma ta sha. Ya za ku je ku haɗu da sunan aure? Wannan bai halatta ba, haramun ne.
Shi ya ɗauka haɗuwa a rida'a ɗin shi ne yake.
Eh, ya ɗauka ko sai an taru lokaci guda ne. A matar ce in ta shayar da ku shikenan. Akwai wata baiwar Allah an kwantar da ita asibiti, tana kwance yanzu haka tana fama da rashin lafiya. Allah ya warkar da ita, Allah ya ainihin wato ba mu lafiya ga baki ɗayan mu. Jama'a mu yawaita yin addu'a Allah ya ba mu lafiya. Lafiya ita ce jarin rayuwa. Duk abin da kaga ana yi akwai lafiya ne, idan ba lafiya fa ba inda za a je. So mu ci gaba da roƙon Allah a dare da rana, Allah ya ba mu lafiya. Ko ba mu da kokobo, in dai akwai lafiya to alhamdulillah, za ka fita kai tsalle-tsallen ka yi duk abin da za ka yi ka dawo gida lafiya ƙalau. Amma matuƙar mutum yana da ciwo a tattare shi, larura, wallahi rayuwar ba ta da daɗi. Za a yi ta fama ne, faɗi tashi, ana ta wahala. Allah ya yi. Akwai 'yan uwanmu suna kwance a asibiti da yawa barkace, duk asibitocinmu na Kano ɗin nan a cike suke wallahi da marasa lafiya. Ba za ku san ba lafiya ba sai kun je asibiti ziyara. Ku daina ganin ku kan nan ku haka lafiya kalau, kuna zurubtu kuna zirga-zirga. Kada Allah ya kaddara ma ka je ziyara asibiti ko ɗauko gawa ko gaida wani mara lafiya, ka je ka ga yadda mutane suke zube a gadaje a kwance. Wani ma ko magana baya yi, ba sallah ba azumi ba komai, ba a yi magana. Mutum biyar suna tsaye suna ta masa fifita, bai san inda yake ba. Da haka mu yi addu'a. Wallahi malam, kullum na sha faɗa yan uwa, mutum ya je asibiti sai ya ga tashin hankali, wallahi sai ya ga tashin hankali. So mu yi addu'a Allah ya ba mu lafiya, kada Allah ya kaddara mana abin da za mu je asibiti ma. Wanda kuma Allah ya jarabe su suna can, Allah ya yi musu, Allah ya yi musu, Allah ya yi musu. Mu ta addu'a da mu kanmu da iyayenmu. Wani bawan Allah ya ce ya yi nisa yana cikin neman wata yarinya, ya saki jiki sosai, yayyayi ta gaya masa gidansu ta ƙi. Sai daga baya sai ya fahimta ashe tana ɗauke da wata muguwar aƙida ne cikin aƙidun nan da ba a so. Wai yana neman shawara. Yau wace shawara za ka nema a guri nan? Ka san malam, ita wannan soyayyar masifa ce, musamman ta 'yan samarin wannan zamanin. Duk wanda bai rijista ba ya fara aure ba a gigice yake a yi. Amma wanda ya riga ya aure, ya riga ya san aure da daɗinsa da matsalolinsa, bai fiye ta da hankalinsa ba yi. Ai ina tabbatar maka, kaji wanda suka gogo suna cewa ƙwarai an ji jiki kenan.
Ina tausayin dukkan matashin da bai yi aure ba a matakin farko. Wallahi kar ka yadda ka jefa kanka cikin fitina, Allah ya kuɓutar da kai. Duk yarinyar da kake da shakka a kanta, ko addininta ko tarbiyyarta, ka ƙara gaba. Ka je ka nemi wadda ka gamsu da ita. Wannan zaman auren wallahi zaman haƙuri ne a cike. Duk yadda kake tsammanin wata kana ganin ta tana burge ka tana ma kaza, kana kawo ta gidanka, duk inda ta kwashe wata ɗaya, wata biyu, wata uku, in ta yanka maka wani abun ji za ka yi kaman ka tukuikuye ta a zanin wanki gaba ɗaya. Haka kuma kai ɗin ma haƙuri ake da kai. So ballantana wadda ba aƙida, kun samu bambancin aƙida. Ka je ka auri wacce take mai mummunar aƙida, ina ka rabu da ita. Yawwa, inda ɗan abin da ka je ka bayar, in ka ga za ka karɓi kayan ka karɓa, in kuma za ka bari ka bari, ka ce to Allah ba da sa'a. Sai dai kuma la'alla zai iya yiwa ita kuma ba ta da aƙidar, gidansu ne suke da wannan aƙidar. To nan kuma sai kai bincike na gaske. Amma ko ba kai bincike ba ma, cikin mu'amala ku za ka gane. Duk yarinyar da take mai aƙida ce ta alkitabu wa sunna, cikin magana da ita ma za ka fahimta. Duk wanda ka ga duhu shiru shekara ɗaya biyu ka kasa gane ina ta fahimta, to ko dai yar duniya ce ba ta da addini, ko kuma tana da wata aƙida da ba irin ku ɗaya ba da ita. So ni dai ina baka shawara, zaman aure zama ne na intimacy, haɗuwa da juna sosai. Duk wanda ya auro wacce aƙidarsu ba ɗaya ba ko abu nan ba ɗaya ba, za a samu mushkila ƙwarai da gaske. Kuma abin da nake tausaya maka, 'ya'yanka. Idan yanzu soyayya ta rufe maka ido ka auro ta, to ina tabbatar maka 'ya'ya fa suna tasirantuwa da uwarsu sama da yadda suke tasirantuwa da ubansu. So ka biya hankali, ka je ka zuba kuɗinka, ka je ka ɗebo kara da kiyashi. Ga mata nan masha Allah masu albarka malam. Mata masu albarka suna nan da yawa masha Allah, na kirkin kuma wallahi. To tsiyar ku ku matasa ba lalle ku nemi na kirkin ba. Can kuke makalewa gurin masu bayyana tsiraici waɗanda za su kaza, wannan kyalkyalin banzan na titi shine yake ɗaukan hankalinku. Duk yadda kankana take da murna ta burge ka a titi, wallahi duk da ka je ka farke ta ka ɗebe abin da ke cikin cikinta, ɓawo ce, sai awaki za su cinye ta, ko ba ka ba ne ba? To imani da tsoron Allah da gaskiya da addini shine yake sa mutum ya zauna da mace lami lafiya, ya ji daɗin zama da ita. So ni dai shawara ta a gare ka, ka je ka nemi mutanen kirki. Yara a garin yanzu, misalin a Kano muke magana, na faɗa a wurin saukar Ƙur'ani da na je kwanan nan, wallahi ana ƙoƙari duk satin duniya makarantun islamiyyu sai sun ware, sai sun yare yara, sai sun yaye yara 'yan mata matasa mahaddata Ƙur'ani da wanda suka yi saukar biye barkate. Wata makaranta da muka je, mutum mutum mutum, yara na 'yan mata da maza, wallahi 130. 'Yan mazan gaba ɗaya ba su wuce 20 ba. Wannan ɗarin duk 'yan mata ne, kuma duk wacce aka kai ta ɗakin miji za ta zauna. Ta ce kaga wannan ai an ci sa'a an muku aiki. Kuma duk inda ka je makarantar islamiyya sai ka tarar da mata sun fi yawa a wajen saukar, ko a wajen hadda ko a wajen biyan. To ga yara 'yan mata kuma duk inda ka je abin da zai burge ka, duk da hijab da niƙabi, har makarantar 'yan bid'a ma gaba ɗaya da hijabansu da niƙabansu kirif za ka gansu. Wallahi malam, ga ƙur'ani in an ba su loudspeaker suna karanta, za ka ce kamar 'yar gidansu des ne ko shirin. To kaga ashe akwai mutanen kirki. Wannan 'yan islamiyyan nan da kuke gani masu zuwa makarantar islamiyya, su je jami'a da safe su tafi islamiyya su rufe jikinsu, su ne mutanen kirki, kula da su. Ba wanda suke yawo a titi suna ballagazar da jikinsu ba, suna shiga cikin mutane ana taɓa su ana kaza ba. Haka je ka auro wa 'ya'yanka uwa wacce take ballagazarjiya. Amma za ka ga na kirkin suna nan barkate malam, suna neman miji wallahi, kuma na ƙwarai ne. Kaga yarinya tana ce a taimaka da addu'a fi sabilillah, Allah ba ta miji na ƙwarai. Ga tsoron Allah, ga takawa, ga ibada, suna nan bila adadin, kullun ne suna neman wa zai aure su. So gaskiya a wannan janibi mata suna ƙoƙari, salahar a zahiran salahar ta matan ta fi ta mazan. So.
To kaga wannan ba karamar riba bace mutum ya je ya aure ya ta kirki mai aƙida wanda ta karanta Qur'ani kuma wayayya tana da ilimin zamani, ka je ka aura. Amma ka je ka ɗauki wadda za ta zo ta faɗa da addinin ka da aƙidarka, ni dai ba a wajena za a wannan fatawa ba, ka ƙara gaba, ka rabu da ita kuran, ka nemi wata. In baka samu ba ka zo za mu haɗa ka da mata da yawa ƙwarai da gaske. Akwai yan uwa masha Allah. Wannan ya ce shi ma'aikacin lafiyar dabbobi ne. To, in karanta ko in bari? Ka san karanta takardun nan na ya ce shi ma'aikacin lafiya ne amma na dabbobi. Ya ce ana kawo masa wato matsala ta dandatsan tamaru. Taure, tamaru jam'in taure kenan, ala wazni taɓare. Ya ce to shi harkar dandakan nan ta 'ya'yan tamaru na abu yana damunsa, yana neman mene ne hukuncin shari'a a kai. To ba a son wannan dandaka, ai azabtarwa ne, tazib ne ai. Alhamdulillah yanzu zamani ya zo, akwai abubuwan da ake na zamani wanda ba shi ba. Da muna yara ina gani yadda ake dandatse dan taure, sai a kwantar da shi a kama 'ya'yan marenansa da ɗan bida. Ina ɗan bida na rodi na kwalli, shi ake kwantarwa a ta dukan abin nan. To yanda za ka gane ciwon abin, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wata rana kowa ya gane ko? To wai kurame ba su gane ba. Wata rana ko bal kake yi haka a ɗan shaka ta ƙarƙashinka, za ka ga mutum ya yi ruku'in dole ya kwanta, wallahi gumi mutum zai rinƙa yi. To yanzu wannan ka ɗauki dabba ka ji irin wannan tsananin ciwon, ko tsautsayi ya sa ko ka ɗan bugi wani abu ko ya buge ka a wurin, ya kake ji malam? Amma yanzu ka zo ka ɗauki abu mai rai ka zo ka kwantar da shi kana masa wannan abu, ai bai kamata ba, wannan bai dace ba. Da haka ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya gane da mu, Allah kare mu. So wannan kenan. Wannan ya ce wai assalamu alaikum malam, da Allah menene gaskiyar magana akan cewa mace mai aure ba ta da menene? Ba ta da sirri, komai nata sai mijinta ya sani. Wannan dai ba aya bane, ba hadisi bane. Ku daina kawo maganganun al'ada da maganganun da ba su da base, madogara. Kamar ya mutum mace mai aure ba ta da sirri, wai komai sai mijinta ya sani. A'a kam, akwai waɗanda ana iya yin sirri da su kuma mazajensu ba za su sani ba. Su yi sirri da 'ya'yansu mazajensu ba su sani ba, su yi sirri da 'yan uwansu ko da ƙawayensu ko da abokanansu ko da yayyensu ko da iyayensu kuma mazajensu ba su sani ba. Akwai abin da kuma lalle mazajen suna sani, kuma ba inda shari'a ta ce ita mace ba ta da sirri dole komai nata sai mijinta ya sani. A'a, ai akwai wani sirri ne tsakaninta da uwarta mahaifiyarta, akwai wani abu ya shafe ta da babanta, wani kuma ya shafe ta da 'yan uwanta. Ba dole komai sai ta fawwaha shi ta fito ta yi bayaninsa dalla dalla wa mai gidanta ba. A'a, akwai wani abun ma da mai gidanki in ya ji kuna yi da iyayenki sai ba da wuri. Wannan shine kamala, shine sani ya kamata. To kuma kuskure ne, cin amana ne mace ta zo ta yi abu na asiri na sirri da wasu mutane da ba alaka da mijinta, kuma an gaya mata sirri ne, ta je ta buɗe wa mijinta ta gaya masa, wannan ba daidai ba ne. Kuma sifanta mata cewa duk haka suke, wannan kuskure ne, an zalunci wasu. Da haka gaskiya ba haka bane ba, gaskiya ba haka bane ba. Da ƙarshe ya ce yana barar addu'a, yana da wato akan wata damuwa da take damun, to mace ce ta rubuto, take damun mijinta, a yi mata addu'a idan akwai alkhairi Allah ya tabbatar, idan babu alkhairi kuma Allah ya sa abin ya daina damun shi.
Ina jin ya ɗan sa wani abu ne haka yana ɗan damunsa a zuciyarsa, kuma abin nan a zai ƙara aure kuma zai damu. Ai murna yake yanzu zai ƙara aure. Tab, kai lalle zai ƙara auren za ta aiko da tambaya? Tab, wacce mace ce? To amma dai ban sani ba, ba zan kore ba. A ce wai mijinta zai ƙara aure ta aiko ta ce wai ai masa addu'a. To Allahumma illa watakila to ban san me wajahin damuwar ba, a ce zai yi aure kuma ta ce yana cikin damuwa. Ai sai dai farin ciki. Eh, ai gana musu azaba ake matan ai. Za a yi auren kuma ba za a gaya musu ba. Da ta ga ka fara gini, ka fara gyare-gyare, sai ta fara tambaya wai me haka. Wata ta zo ta ce wai ta ga mai gidanta yana gini, amma fa ta ga yayi part 2 ne ko part 3 ne, ita bata gane ba. Kuma akwai alkawari a tsakaninsu. Sai namiji kenan, ai suna da alƙawura ai. A ƙwarai kuwa namiji an buga an buga ya ce a haba, shi mai niyya ba abinda Allah ya kaddara kawai shi ne kawai a gabansa, shi yana ƙarƙashin ikon Allah ne, ya gama da ki. Ai malam a cikin maza 100 kan nemi kuɗin goro, duk wanda zai zo ya daɗin hira ya ɗauke shi da matarsa ko ana amarci ya ce shi bai zai ƙara mata aure ba. To wataƙila a samu 10 da za su cika alkawarin har su mutu ba su ƙara auren ba. Amma da yawansu daga baya suna canja ra'ayi, ko kuma daman ana yi ne don a kifar da ke kawai. So ki daina ma yaudarar kanki dan mai gidanki ya ce ba zai miki kishiya ba, ko dai rashin talauci ya sa ya ce ba zai yi ba, ko kuma tsabar yanzu ɗin ganiyar ki ake yi ana yin kike. To kar ki manta ana iya gajiya da ke, kina iya tsufa, ɗabi'ar ki tana iya canjawa, ke ma gajiya tana iya kama ki, ki wayi gari ba kiya iya yin abin da ya kamata ki yi, ya fara ganin abubuwa suna yin baya baya. To kuma yana da yanci gaskiya, ko da yayi wannan alkawarin sai ya ga cewa gaskiya gwanda ya sake lale ya duba. Kuma wadata takan sa mutum ya ga ya kamata ya yalwata wa kansa gaskiya. Da yana cikin matsi kullum ana ta fama, yanzu ya ga ya samu yalwa, ta kila za a iya gina wani gidan ma daban da sauransu. Ga kuma yana da mahaifiyarsa tana raye tana cewa babana har yanzu dai, babana har yanzu, har yanzu babana, ma'ana har yanzu da guda ɗaya, yana da wata yarsa fitinanniya mai ziga shi, ai kin ga ba za ta ƙyale shi ba. To wadata takan sa mutum ya ƙara ko da da bai niyyar ya ƙara ba. Kuma akan iya ba shi yar gidan babbansa ko wata danginsa ta rinka yawan zuwa tana gaishe shi, kina ki kuskure kina haɗa su suna gaisawa, sai ki je na ka yarinya nan fa tana da hankali wallahi, yar gidan bafana ne tana da hankali. In kin ji ya fara cewa tana da hankali, duk matar da ta ji mijinta yana cewa yarinyar tana da hankali, to ina gaya miki wallahi ki nemi hijabi ki lulluɓe ta, ki raba shi da ita. In ba haka ba za ta zamanto kawarki a gidan na abokiyar zama. Tunda an samu wanda ya auri yar aikinsa mai hankali ce, kullum tana shara, tana kulawa, tana gyarawa, kuma yarinyar mai dabara, tana yawan ƙunshi da lalle da gyara jiki, ga ladabi da biyayya. Ita matar ita da ikhlasinta da tsoron Allahnta, yana cewa ka yarinyar tana da hankali. Idan bai ganta ba sai ce ya yau bace zo ne wance ce wallahi tana hanya za ta zo. Ita bata gane ba, ita a tsammanin ta ba zai aure yar aikinsa ba. Ai wata ran da ta juya ta dawo sai kawai sai ya aika kuɗi yayi. Ƙwarai kuwa ya ga to me yasa ba zai aure ta ba, me laifinta, dan tana musu shara? Ya gyara mata ɗaki kawai aka kai sadaki. Yanzu abin da za ka yi min kenan, ya ce ki haƙuri, Allah ne ya kaddara ba yanda za mu yi ne. Namiji kenan. Eh, ku yi haƙuri da mazajen ku, ku yi musu ladabi da biyayya. Ni matar da take burge ni ita ce duk wanda mijinta ya ce zai aure sai ta ce ka je kai Allah ba da sa'a amma kai mana adalci. Wannan ni ita ce matar da ta fi burge ni lamba ɗaya a wajena kawai. Eh, aure za ka yi, a Allah sa albarka. Ko da fa abin yana nukurkusan ki, ki haɗiye, ki dariya, ki yaƙi, Allah sa albarka, Allah sa albarka, ki yaƙe sosai, Allah sa albarka, Allah sa kai mana adalci. Ki rabu da shi, ki ci gaba da harkar ki kawai. Sai ki ga Allah ya taimake kin zama uwar gida ta gaske. Amma kika tada hankalin kika daina cin abinci kika kama faɗa da shi, namijin wannan zamani za ki zo ki duk abin da za ki gama, yana tafiya da ya je ya yi hira da ita minti 15 ta mantar da shi abin da kike a gida wallahi. Allah ya ba su lafiya, zama lafiya, Allah ya taimaka musu. Akwai wata baiwa Allah kullum an zo karatu tana kawo sadaka masallaci 200, yau ma ta kawo.
Wannan mata Allah dai taimake ta, in ita ɗaya ne Allah ya dawamar da ita, idan kuma ba ta da shi Allah ya ba ta na aure salihi na ƙware mutumin kirki. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.